Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Saurin kawowa da ƙanƙancewar azzakari, to me yake kawo haka? Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a wannan lokaci a wani sabon shirin namu. A cikin wannan bidiyo za mu gabatar da cikakken bayani a kan hanyoyin ingantattu kala-kala na dawo da martabar azzakari, wato bura kenan, kamar ƙara girmanta da tsayi da kuma kauri, sannan uwa uba saurin kawowa, inzali. Akwai ingantattun hanyoyin gyaran azzakari guda uku, sannan kowanne daga cikin ukun su ma sun kasu izuwa ɓangarori da dama, su ne kamar haka: Na farko, hanyoyin motsa jiki na musamman da aka tanade su don gyaran bura. Na biyu, hanyoyin amfani da wasu nau'in abinci na musamman da ke ƙara lafiyar jima'i. Na uku, hanyar yin amfani da magunguna na Turawa da namu na gargajiya. A cikinsu za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya mu yi cikakken bayani a kan kowanne daga cikinsu da yadda ake amfani da su baki ɗaya, duk a cikin wannan bidiyon. Maza da dama, kusan in ce kashi 80 cikin 100, suna iyakar ƙoƙarinsu wajen gamsar da matayensu, sai dai hakan ba ya iya samuwa saboda wasu matsaloli da kan shafi azzakari na ƙanƙanta ko rashin kauri ko rashin tsayi da kuma uwa uba saurin kawowan maniyyi. Tabbas akwai mafita a kan waɗannan matsalolin ta waɗannan hanyoyi guda uku da zan yi bayani a nan gaba. Muddin dai za ka iya jurewa ka ɗauki ɗaya ko biyu a cikinsu, matsalar za ta zo ƙarshe da yardar Allah. Wannan bayani zai yi matuƙar taimako wajen kawo muku sauyi na musamman a rayuwar zamantakewar aurenku. Yanzu ne za ka koyi hanyoyi da dabaru masu tarin yawa na ƙara tsayi da kaurin azzakarinka. Waɗannan hanyoyi kuwa akwai waɗanda za ka iya haɗa guda biyu ka yi su. Akwai waɗanda za ka iya haɗa guda biyu ka yi su, akwai kuma waɗanda ba a iya haɗa su da wani, sai dai ka juri yin ta ita kaɗai. Za mu yi cikakken bayani dalla-dalla a kansu, sai ka zaɓi nau'in da kake ganin zai fiye maka sauƙi. Waɗannan hanyoyi guda uku ba sa cutarwa ko kuma su sanya ka dinga jin wani canji ko zafi a jikin azzakarinka, kamar yadda wasu ke amfani da penis pump ko cock ring wajen ƙara girman gindinsu. Waɗannan hanyoyi da za mu yi bayani a kai exercise ne da kuma wasu muhimman nau'o'in abinci da ya kamata ka dinga yawaita amfani da su yau da kullum, da kuma waɗansu waɗanda ya kamata ka rage amfani da su idan ka kasance mai yin amfani da su. Kashi na farko shi ne, zan fara wannan ne ganin yadda wasu nau'o'in motsa jiki da kuma amfani da wasu nau'o'in abinci da suke matuƙar taimakawa wajen samun ingantacciyar lafiyar jima'i. Waɗannan su ne abubuwa na musamman da mutum zai yi amfani da su wajen ƙara girman azzakari da daɗewa wajen jima'i ba tare da ya kawo ba. Kaɗan daga cikin abin da za ka fa'idantu shi ne zai sa ƙara samun isasshiyar lafiya, zai sanya ka samu ingantacciyar lafiya wajen ƙara wa azzakarinka girma. Diet and losing weight. Za ka yi matuƙar mamaki idan ka sani cewar ingantacciyar lafiya ita ke sanya ka samu cikakken samun jin daɗi da gamsuwa wajen jima'i. Ko ka san da cewar idan ƙiba ta yi maka yawa tana sanya ƙanƙancewar azzakari? Nau'o'in abincin da zai taimaka wa lafiyar azzakarinka. Akwai nau'o'in abincin da ya kamata ka yawaita amfani da su wanda za su yi matuƙar taimakawa wajen samun nasara da samun gudanuwar jini zuwa azzakarinka. Waɗannan abubuwa su ne kamar haka: Na farko, kifi. Na biyu, kayan marmari wanda suka yi duhu sosai suka fitar da ainihin kalarsu, ba wanda suka fara sauya kala ba daga kalarsu ta asali. Na uku, lean meat, kamar su naman kaji, beef, agwagwa, kifi, Da naman saniya wanda babu kitse a jiki. Na huɗu, nitric oxide producing compound, yana matuƙar taimakawa da bayar da gudunmawa a jikin mutum. Yana sanya gudanuwar jini yadda ya kamata daga jiki zuwa ƙwaƙwalwar ɗan adam. Ka tabbata ka yawaita amfani da kayan korayen ganye kamar su latas, alayyahu, kabeji, arugula, celery, lettuce, apple, blackberry, chocolate, fruit, cheese, spinach da dai sauran kayan marmari wanda suka fito da ainihin kalarsu, ba wanda suka fara canja kala ko lalacewa ba. Waɗannan su ne zaɓinka na farko, suna ƙunshe da sama da 250 mg. Sannan kuma ka nisanci yin amfani da na farko nau'in kayan maye, na biyu nicotine, na uku kayan da suke ƙara wa mutum ƙiba, sannan na huɗu ka nisanci yin amfani da waɗannan nau'in kayan abinci: tumatir ɗin gwangwani, kayan ganye da ake sanya su a firij da sauran kayan amfani da su na yau da kullum waɗanda ake sanya musu ƙarin ɗanɗano ko zaƙi ko spices da kuma chemical domin kada su lalace da pasta sauce. Babi na biyu kuma shine yadda ake ƙara girman azzakari ta nau'o'in motsa jiki. Nau'o'in motsa jikin da ke ƙara girman azzakari ya kasu zuwa kaso biyar. Ku biyo mu a darasi na gaba domin ɗorawa daga inda muka tsaya.